Sauraro, barka da warhaka, barka da ƙara kasancewa tare da mu. Zainab Sabiu Gabari sunana, nake karanto muku wannan labari. Bismillahir Rahmanir Rahim, Zainul Abidin, kashi na 26. Kowannensu shiru yayi yana sauraron abin da ɗan uwansa zai ce, musamman sarkin dawaki wanda zuciyarsa ke harbawa tamkar za ta fasa ƙirjinsa ta fito. Gabaki ɗaya ya zabge ya rame sosai kamar wanda yake rashin lafiya. Da na sani da nadamar abubuwan da suka aikata shi da Gimbiya Rumana ya sa shi wannan ramar ta babu gaira babu dalili. Gyaran murya ta yi cike da isa da isa irin ta masu mulki, ta kaɗa kanta kaɗan, fuskar nan kamar ko da yaushe ɗauke da murmushin nan nata mai tsada wanda ya kasance ɗabi'ar ta ce hakan. Daga Gimbiya Rumana wadda ta kasance ta hannun damanka a baya, yanzu kuma kake gudunta ko ganinta baka ƙaunar yi ko? Ta sauke lallausan murmushi. Bai dame ni ba, saboda na samu nasara na kuma cimma burina, ko in ce ina gab da cimma burina, don ina hango nasara nan kusa kaɗan, tunda ‘yar taka ita ce ta kasance babbar aminiya ta, yanzu ita ce ta hannun dama na nake jujjuya ta yadda na ga dama, ba tare da ta min gaddama ba, duk da ita ma a tafin hannuna take, dan yanzu duk motsinta zan iya sanya idanuwa na gaba da baya dan a ringa bibiyar takunta, duk da na yarda da ita dan ita ɗin yarinya ce marar wayo. Shi yasa na yi nasarar saurin juyar da hankalinta. Hannu ta sa ta ɗauko kofin lemo da ke gabanta, ta ɗan kurɓa kaɗan ta ajiye, sannan ta numfasa tana mai bin sa da kallo yadda ya firgice babu abin da yake yi sai zufa. Kiranka ne in baka umarni akan ina so ka bar Ummati da waya, domin ni ce nan nace ta fara tuntuɓar ka da maganar waya. Ka ce ba za ta riƙe ba har sai ta yi aure, menene dalilin naka na hakan? Wani baƙin ciki ne ya rufe masa idanuwa ya miƙe a haukace. Saboda ‘'yata ce ko ‘'yarki ce, ke ce kika haifa min ita da zaki bani umarni ki zo kina tambaya ta, kina shirin gindaya min sharaɗi? Saboda son rai da son zuciya irin naki, saboda rashin imani da tsoron Allah, kin ishe ni, kin zame wa rayuwata bala'i ga baki ɗaya, kin sa ni a ruɗani. To bari ki ji, wannan karan baki isa ba wallahi. Zan fito fili in sanarwa da Ummati ko ke ɗin wace ce. Wata uwar tsawa ta daka mishi haɗe da miƙewa tsaye a haukace. Sarkin dawaki, ya ishe ka da yi min tsawa. Ko ka manta a gaban wadda kake in tuna maka? Ka manta a gaban Gimbiya Rumana kake har kake ɗaga murya sama akan tata? To ka shiga taitayinka tun kafin in saka fadawa su fitar da kai can bayan gari su ɗaure min kai a jikin dutse, su farfasa maka jiki da bulala, su shafa maka gishiri, su gana maka azaba mai raɗaɗi. Ta ƙarashe maganar tana huci, haɗe da nuna shi da yatsa tana huci, ƙirjinta yana hawa yana sauka. Shiru sarkin dawaki yayi ba tare da ya ce komai ba, sai bugawa da zuciyarsa ke yi da sauri da sauri. Ta ci gaba da magana, maganar ka je ka faɗa wa Ummati ko ni wace ce, ka daɗe baka faɗa mata ba sarkin dawaki, ni zan fi so ka sanar da ita hakan. Amma idan ka tashi ka haɗa da kanka, yadda za ta yi da na sanin zamowa ɗaya daga cikin tsatsanka, yadda za ta ji tsanarka fiye da kowa a rayuwa. Ina roƙonka kada ka fasa yin wannan mugun gangancin wanda guguwar ajali ke ɗibar ka. A ƙarshe abin da zan sanar da kai shine, umarni ne wannan baka isa ka ƙetare ba, don haka zan siya wa Ummati waya, kar ka kuskura ka yi yunƙurin karɓar wayan nan a hannunta, ka ji na faɗa maka. Sha sha sha, tashi ka fice ka bani waje. Baba Kande da ke makale tana sauraron hirar su duka. Jin sarkin dawaki zai fito, ta yi wuf ta faɗa wani ɗaki da ke gefe wanda babu komai ciki sai abincin dawakai. Makalewa ta yi jikin bango har ya wuce bai san da mutum a wajen ba. Sosai Baba Kande ta firgita ƙwarai da jin hirarsu. Tabbas ta san da saka hannun Gimbiya wajen rashin lafiyar Zainul, amma bata taɓa tunanin akwai sarkin dawaki a ciki ba, mahaifin Ummati. Baba Kande ta tsorata matuƙa da wannan hirar da ta ji. Wato da mahaifinta ake amfani wajen jefa ta cikin halaka ba tare da ta sani ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, tabɗijan. Ta sa hannu ta goge zufar da take yi ta gyara ɗaurin ɗan kwalinta da ke shirin faɗuwa. Tabɗijan, akwai gagarumar matsala. Yaya Ummati za ta ji idan ta san da sa hannun mahaifinta a ciwon Zainul? Yaya mai martaba zai ji ranar da duk wannan ƙwai mai wari ya fashe? Tabbas wannan shi ake ce ma makashinka yana tare da kai.
Duk na sarkin dawaki mai sauƙi ne akan Gimbiya Rumana da mai martaba ke ji da ita saboda yadda take ƙaunar jininsa Zainul Abidin. Girgiza kai kawai Baba Kande ta yi, jiki babu ƙwari ta fito tana jan ƙafa a hankali har ta fice daga ƙofar. Tun bayan da ta shafa masa ruwan addu'ar da Baba Kande ta bata, ya sha kuma ta shashafa masa a jikinsa ya yi bacci. Tana zaune a gefensa tana kisma abubuwa da dama a cikin zuciyarta. Tana kallon yadda yake yin baccin yana fizge-fizge tamkar wani abu na fita a jikinsa. Minti-minti yakan sauke atishawa da ƙarfin gaske. Miƙewa ta yi ta tsaya a kansa tana tofa masa addu'o'i, fuskar ta ɗauke da damuwa. Duk ta yi baƙiƙirin saboda damuwar da ta tsinci kanta a ciki. Ƙurda ido ya yi mata yana aika mata saƙonnin soyayya ta cikin ƙwayar idanuwanta, yayin da ita ma ta kafe shi da idonta. Ta kasa kauda idanuwanta cikin nasa, fuskar ta ɗauke da murmushi mai ƙayatarwa. Kashe mata ido ɗaya ya yi, wanda da sauri ta sa hannu ta rufe idanuwanta tana dariya. Yaya dai my princess kika rufe min fuskarki, wadda ita kaɗai nake kallo in ji ni cikin wata duniya wadda ban taɓa tsintar kaina a cikin ta ba. Miƙewa ta yi hannunta har yanzu rufe a fuskarta tana ƙoƙarin barin wajen, ya sa hannu ya riƙo hannunta ta shiga kicikicin ƙwacewa. Kai ya Zainul, duk ka bani kunya wallahi, sai magana cike da shagwaba. Haba, idan kin tafiya kike so in yi, kawo hannunki ki ji yadda zuciyata ke bugawa. Ya kai hannunta ƙirjinsa daidai zuciyarsa. Jin yadda ƙirjinsa ke harbawa ya sa ta saurin buɗe idanuwanta. Ai kuwa, take idanuwansu suka haɗu, wani abu ta ji ya soke ta a ƙirji tamkar kibiya. Ta yi baya za ta faɗi, ya fisgo ta ta faɗa a ƙirjinsa. Zumbur ta miƙe daga kan gadonta riƙe da gefen ƙirjinta wanda ta ji yana sokawa kamar yadda ta ji a mafarkinta, ga zufa da ta jiƙe da shi tamkar an kwara mata ruwa. Limshe idanuwanta ta yi, zuciyarta na ci gaba da bugawa, ta buɗe su akan agogon bangon da ke manna a ɗakinta. Ƙarfe 4 saura minti 5 na la'asar. A hankali ta buɗe bakinta tana dafa ƙirjinta. Daidai nan Hajiya Kubura ta turo ƙofar ɗakin bakinta ɗauke da sallama. Hango ‘yar tata da ta yi zaune ya sa tun kafin ta ƙaraso take faɗin, ashe kin tashi ma, na turo a tashe ki aka ce kina ta bacci, sai na ce a ƙyale ki. Shiru Warisa bata ce komi ba, idan tana tsaye waje ɗaya ta lula duniyar tunani. Taɓa ta mahaifiyarta ta yi, ke lafiyarki kuwa? Momi mafarki nai, ta yi maganar a sanyaye. To kin dai yi addu'a da kika tashi ko, sai kuma ki miƙe ki yi sallah. Momi mafarkin Zainul nai. Cak Hajiya Kubura ta tsaya, ta kai sakan 20 sannan ta yi murmushi ta kaɗa kai ta fice ɗakin ba tare da ta ce wa Warisa komai ba. A sanyaye ta yi alwala ta zo ta tada kabbarar sallah tana yi, amma hankalinta baya waje ɗaya. A daddafa ta idar da sallar ta zauna kan dadduma duk jikinta ya mutu, da ta rufe idanuwanta Zainul take gani, yana yi mata irin murmushin da yake yi mata a mafarki. Ga zuciyarta da ke hautsinawa tamkar za ta fito ƙirjinta. Allah ya sa dai ba ciwon zuciya ba ne yake shirin kama ta a 'yan mintuna. Turo ƙofar aka yi, da sauri ta ɗago kai, duk da ta ji ƙamshin turaren nasa ta san kowaye. Kyakkyawan saurayi ne ajin farko ya shigo ɗakin. Fuskarsa babu yabo babu fallasa ya dube ta. Ke Warisa, ɗazun na tambaye ki baki bani amsa ba. Turo baki ta yi. Ya Haris, ban san me zan ce maka ba, duk da idan na fahimce ka, wadda kake tambayar wace ce ɗin. Ummati ce mai jinyar ya Zainu, ‘'yar sarkin dawaki, shikenan. Murmushin gefen fuska yayi, ya sa hannu ya shafa gashin kansa. Well, kin ce yau za mu koma in gaida mai martaba, ya kamata mu je ko? Kuma in ga jikin na Zainul Abidin. Allah sarki amini na tun muna yara, Allah ya bashi lafiya. Amin ta ce kirjinta yana bugawa. Bari in shirya ya Haris, sai mu ɗauki Zahira mu je ko? Ya gyaɗa mata kai, ya juya yana takunsa na takama da isa. Har ya kai ƙofa ya juyo. Idan mun je zan ganta, ta ɗan zaro idanuwa. Ita wacce? Sai ya basar share kawai, ya fice ta bishi da kallo tana taɓe baki. Sabuwar waya galleliya Gimbiya Rumana ta kira Ummati ta bata, ta yi mata godiya sosai ta fito cike da farin ciki, ta yi wajen aminiyar tata Baba Kande. Baba Kande, kin ga wayar nan? Kafin in je gida zan je wajen likitan waya na unguwarmu ya koya min ita, ya saita min rakodin cikinta, sannan ya nuna min abubuwa sosai. Gyaɗa mata kai Baba Kande ta yi tana murmushi.
Hakan na da kyau Ummati. Yanzu a yi haramar tafiya gida, dare zai miki a hanya, gashi kin ce za ki biya wani waje. Sai na je wajen ya Zainul mun yi sallama. Yanzu zan tafi Babu Kande. Kada ki manta kin ce idan na zo gobe za ki sanar da ni tarihin gidan nan da mu kanmu yadda muka taso. Insha Allah Ummati, Allah ya kai mu goben da rai da lafiya. Amin ta ce ta miƙe ta tafi. Jin alamar da mutane a ɗakin ya sa ta faɗuwar gaba, duk da bata san ko suwaye a ciki ba. Ta daɗe a ƙofar ɗakin sannan ta tura ƙofar haɗe da sallama a bakinta. Binsu ta yi ɗaya bayan ɗaya sannan ta sadda kanta ƙasa ta gaida Haris wanda bai san tana yi ba. Ya shagala wajen kallonta. Shi ma kuma Zainul idonsa ƙir a kansu, duka yana bin su da wani irin kallo. Warifa kuwa taɓe baki ta yi ta kauda kanta gefe saboda baƙin ciki.